To za mu soma labaran da ke ɗaukar hankali ne da martanin da gwamnatin jihar Sokoto ta mayar kan cewa saɓanin raɗiyar ɗin da wasu mutane da ƙungiyoyi ke yaɗawa, gwamnatin ba ta da wani shiri na cire mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammadu Sa'ad Abubakar. Biyo bayan rahotannin wasu kafafen yaɗa labarai da ke cewa akwai wani yunkuri na cire Sarkin Musulmin, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya yi gargaɗi kan irin wannan yunkuri, yana mai cewa masarautar Sarkin Musulmi tana da girma da darajar da ya zama wajibi a kare martabarta. To amma gwamnatin jihar Sokoto a wata sanarwa ta yi Allah wadai da waɗannan labaran na ƙanzon kurege da ta ce ana yaɗawa domin wargaza kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin gwamnatin da majalisar Sarkin Musulmi. Makallata biliyan 1 a kafafen yanar gizo. Kai, adadin abin da mawaƙin Najeriya Rema ya sami kaiwa kenan, inda ya kafa wani sabon tarihi da waƙarsa ta Calm Down da ya sake rerawa tare da Selena Gomez. Wannan ya sa Rema ya zama mawaƙin nahiyar Afirka na farko da ya sami kaiwa irin wannan matsayi, lamarin da kuma yake nuna wata gagarumar nasara ga ɗaukacin masana'antar waƙoƙin Afrobeats. Shi kuwa ɗayan shahararren mawaƙin Afrobeat na Najeriya, David Adeleke da aka fi sani da Davido, ya angwance ne da daɗaɗɗiyar abokiyar ƙawancensa Chioma Rowland a wani ƙasaitaccen bikin auren gargajiya a birnin Lagos. Kafin auren nasu a ranar Talata, Davido ya saki hotunan aurensu a shafinsa na Twitter mai #Chivido2024.